Izgili yana daga cikin abun da ke tada ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane. Duk wata hanya da za ta samar da rashin fahimta a tsakanin musulmai, rigima, rashin zaman lafiya a tsakaninsu, sai da Allah ya toshe wannan hanyar. Yadda musulmai za su zauna lafiya a tsakaninsu a cikin soyayya da ƙauna da junansu, a yi kuma zama irin na addini wadda za a rabauta a duniya da lahira. La yaskar qaumun min qaumin. Allah ya ce kar wani sashi, kar wasu mutane ko jama'a su dinga isgili ma wasu daga cikinku. Allah ya ce asa an yakunu khairan minhum, ta yiwu waɗanda ake ma isgilin ake kallon su ƙasƙantattu ko walaƙantu, Allah ya ce zai yiwu sun fi alkhairi a gun Allah akan wanda suke musu isgili ne. Wala nisa'un min nisa'in. Allah ya ce haka nan kar sashin mata su ma sashin su ya dinga isgili ma sashi. A dinga isgili ma wata saboda ba kowa bace, wataƙila saboda mijinta ba wani ba ne, wataƙila saboda mahaifinta ba wani ba ne. Domin galibi ai isgili yana tasowa ne daga wadda yake ganin wani kaskantacce. Asa an yakunna khairan minhunna. Allah ya ce kuma ta yiwu waɗanda ake ma isgilin su ne mafi alkhairi a wajen Allah akan waɗanda suke musu isgili ɗin. Wala talmizu anfusakum. Allah ya ce kar ku dinga aibata junanku, kar ku dinga faɗin miyagun maganganu ma junanku. Wala tanabazu bil alqab. Allah ya ce kuma kar ku dinga jifan junanku da laƙubba masu muni. Bi isa lismul fusuqu ba'da al iman. Allah ya ce tir da sunan fasikanci bayan imani. Kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar alkiyama, ku dinga jifan junanku da laƙubba munana. Allah ya ce tir da wannan al'amari. Wa man lam yatub, Allah ya ce kuma duk wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce to waɗannan su ne azzalumai. Dama abin da za a maka a matsayinka na musulmi da kai imani shine a maka bayanin hukuncin Allah. Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana. To dukkan wanda ya yi imani, to daga inda ya ji kuma doka daga Allah, doka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shikenan kuma shari'a ta bayyana mishi. Amma bayan bayyanar shari'a, mutum ya koma ruwa ya ci gaba da waɗannan miyagun ayyuka, Allah ya ce to ya zalunci kansa, ya zalunci kansa. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya dacar da mu. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
To sai Allah ya sake kiran waɗanda suka yi imani da Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran min az-zanni. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato ma 'yan uwanku musulmai. Ka zaci kaza, ka zace shi da mummunan abu akan kaza, ka zace shi da mummunan abu akan kaza. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran min az-zanni. Allah ya ce ku nisanci da yawa na zace-zace.
Da kuke munanan zato wa mutane. Inna ba'd zanni ithmun. Allah ya ce fasashin waɗannan zace-zace da kuke yi laifi ne, sabon Allah ne, jefa kanku a cikin haɗaka. Wani yana zaune shi kaɗai yana auna mutane da munanan zato, ba wadda zai kalla ya mai kyakkyawan zato. Allah ya ce to ku nisanci munanan zato ma 'yan uwanku musulmai. Wannan mummunan zaton, Allah ya ce sabon Allah ne. A wani hadisi Annabi ya ce iyyakum wazzan. Annabi ya ce ka shedinku da munanan zato ma 'yan uwanku. Fa inna zanna akdhabul hadis. Mummunan zato ma ɗan uwanka musulmi, Annabi ya ce shine gangariyan ƙarya. Akdhabul hadis shine mafi ƙaryan zance daga cikin ƙarerayi da mutane suke yi. Domin wani abu ne da ka kalla kai hasashe a kansa, wani abu ne da ka yi tunani, tunaninka ya baka abin da ya baka na sharri akan wani ɗan uwanka. Allah ya ce to shi ma ku ƙaurace musu. Kun ga yadda waɗannan miyagun ayyuka ɗaya bayan ɗaya Allah ke kiransu, sannan Allah ke kiranmu, sannan kuma yake cewa mu ƙaurace musu. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran min az-zanni, ku nisanci da yawan munanan zace-zace da kuke ma 'yan uwanku. Inna ba'd az-zanni ismun. Allah ce sashin waɗannan zace-zace da kuke yi, Allah ya ce laifi ne. Wala tajassasu. Allah ya ce kuma kar ku yadda ku dinga bin diddigin laifuffukan 'yan uwanku. Jama'a mun fahimta? Eh, dinga bibiyan ɗan uwansa, ya dinga bibiyan ɗan uwansa, ko ta dinga bibiyan ƴar uwarta. Annabi ya ce duk wanda aka bi diddiginsa za a samu tuntuɓinsa. Duk wanda aka bi diddiginsa za a samu tuntuɓinsa. Domin duk mutanen nan da kake gani, ai babu annabi a cikinsu. Kowa zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. Sai dai a ce alkhairinsa ya ɗara munanan ayyukansa. Annabi ya ce kuma duk wanda ya bi diddigin ɗan uwansa musulmi, to shi ma Allah zai mishi fallasa ko da a cikin gidansa ne. Akwai tajassus, akwai tahassus.